Tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da na ɗauko su Malam Nasiru, su Malam Ali Sange, su Malam Hassan Dikko, su Malam mataimaki na na ɗaya, ce to, ga amanan nan, ku je ku zaɓo mun wa'anda kuke ganin su zamanto ku ban shawara wanda zan zaɓa. Na muku haka? Na muku? Akwai wanda ya san an yi haka? Da na baku, wallahi tallahi ba wani mutum a raina da nake tuna zan ce wane, domin na ce ku zaɓo. Jama'a, idan an ce na ku je ku ne za ku zaɓo wanda za a naɗa, za su zaɓi kansu ne ko za su zaɓi wanda suke ba da shawara? Ana ce maka kai ne mai zaɓen waɗanda za a yi, to ban da kai ko da mutum. To mace ya ce na zaɓi kai na fa, ya faɗi, sai dai a kasa ganewa. Yawwa, wata ya zaɓi kansa, wallahi ya faɗi. Daga wannan ina yaba wa Malam Nasiru Abdulmuhyi, Allah maka albarka, Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Na zo ce, na ce kai, na ce wannan wani irin rubutu kuka yi? Ce rubutun ku bai ba, me yasa kuka yi haka? Ya ce mun yi laifi. Haka ka ce mu. Ya ce wallahi tallahi mun yi laifi. To na zo na karɓi takardar, wallahi da na sa alƙalami ina rubuta kaza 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 kaza, duk abin da ku gani na rubuta ɗin nan nawa ne. Da na fara sai da na kai Allah sai daga baya na ƙara ɗaya ko biyu, amma kar wani ya zargi wani ya ce ya je ya mun wayan ra'ayi, domin ɗaukan alhaki a gun ɗan adam. Wani in ya karanta takardar nan sai ce su Malam Bala ne, wani sai ce su Malam Nasiru ne, wani sai ce su Malam Alisange ne da sauransu. To wallahi tallahi ba bakin ɗaya a cikinsu wanda ya ban shawara a ciki, babu. Ga su nan sun san an yi kuskure ta faɗa. Madadin ma wannan faɗa na tara ku na muku, ko ban yi ba? Mai ƙarfin mamaki. To don Allah, idan malami na da malamansa da wanda ya jagorance mu mataimakin malam, na ba da misali da su cewa wallahi tallahi ba su san za su hau mukamansu ba, da Allah ya sa su sai da suka hau, to balle ni. Haka ne? To kuma nakun haka ne. Ba wanda ya isa ya zo ya bar duniya ya mutu, tunda Allah ya rubuta, wallahi sai ya hau. Na gaya muku cewa in na gan ku kun kai ku 1000, ba na ce ga wani can zai cuce ni. Na gaya muku. To ba wanda ya san zuciya sai Allah. To ina tabbatar muku wannan magana da gaske nake. Yadda za ku sani shine na sai in kira ku san ce wane je ka gu kaza madadina. To ban san gaibu ba. Ka ce sai ka faɗa abin da cewa gashi na aiko ka, ko ka sa naka, ko ka abin nan, sai Allah ya rufa mana asiri. Duk wanda ya je sai ya yi abin fiye da ban da ma ni na je zan yi. Da haka muka yi taiwa Malam Sa'id Hassan Jingir addu'a. Wato kwamishinan shari'a, ay kwamishinan lamuran addini na jihar Zamfara, wato Malam Wakala, deputy gwamna, ya ce wallahi tallahi a gurin Malam Sa'id Hassan na koyi wata ɗa'a. Ya ce duk da aka tura shi ce ga gwamnati wani abu, ya ce duk kalmar da zai faɗa sai ya ce Alhaji Sani ya ce in ce maka kaza. Ya ce daga nan na ɗauki wannan duk abin da aka tura ni sai in je in ce mai girma gwamna ya ce in ce kaza, shi ya gaya mana, kuma a cikin jama'a ne. To ni ba rana ɗaya tak a duniya da zan tuna da na taɓa cewa masu Sa'id Hassan in ka je karkace kai ne ka ce ni ne, ban san rana ba. Kuma dukanku ba wanda ba na naɗawa.
Babu, ba wanda ba na naɗa. Gwamnan jihar Bauchi Ahmad Ma'azu, Allah saka man da alheri, ina tafiya a Falgore ya zo ya ce mun ina son zan sake buga tarjama ta Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, ina son da kai da wasu maluma zan ɗauke ku in kai su ku Malaysia ku je ku yi wannan aikin. Sai na ce a to ni ba zan je ba, amma zan baka Malam Sa'idu Hassan Jingir a dajin Falgore.
Cikin daji.
Yawwa, a lokacin ma Sa'idu na zaune gun ya sani da lokacin ma Sa'idu kai na ba da sunan kaza, lokacin ma Sa'idun yana so wanda ƙoƙari ne bai yi ba ya balle ya ce shi ba zai yi ba. Na ce sai ka je, kuma Allah ya sa ya je. Haka ne. To rashin fahimta tana cutar da mutane. Kuma duk abin da za mu yi kar mu manta cewa yaran nan da kuke gani ƙananan nan, to su fa ba su san komai ba, suna jiran mai kama musu hannu. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Man adalla a ama, wanda bai ji ba bai gani ba, wani ya je ɓadda shi dan ya ga yaro ne, ya ce je ka iya ashar, ka ce an yi murɗiya, an yi kaza, to adalla a ama, ya ɓadda yaro bai ji ba bai gani ba. Ko ya tara mata ya ce an yi murɗiya, ya ɓadda a ama. To da shi da Allah zai faɗa, kuma shi Allahu la yuharab. To wannan gaya muku duk jawaban nan da kuka yi duk za a maimaita shi ranar tashin alƙiyama. So don Allah mu tashi mu yi aikin nan don Allah. Ku duba wani wa'azi da Allah ya mana, a ce Malam Sa'idu ne ya bar duniya, da muka zo muka duba filin da ya bari sai da na zaɓo mutum 24, na ce ku kakkama. Kuma ranar da na baku na ce ku je ku zaɓo, sai da na ce duk cikin ku ba wanda zai iya hawa kujeran Malam Sa'idu, sai da na gaya muku. Ko ba faɗa ba?
Tabbas.
To da gaske nake yi. Kuma da aka dawo kuka yi wa rubutun ku sai ka ce to mu gashi mun iya namu, amma abin da ka gani kai ne za ka yi. Na ce to na gode, Allah ya muku albarka. Na ɗauki sashi daga ciki, ni kuma da nauyin da aka sake ɗauko na roƙi Allah, na ce ka taimake ni. Na so na yi. To gashi izala wallahi in yau ana neman mu zaƙulo waɗansu suna nan dubbai. To malam ɗin ba shi ɗaya fara yi ba, Shin Abubakar Muhammad Gumi ba shi ɗan ya fara ba. To yanzu mun san iya yawan mu. To idan muka ce matasan mu nan ba za mu jawo su su yi abin nan ba, ai ba don makoyi ba da gwani ya yi kunya. Na ai farin ciki da maganar mataimaki na na biyu, Sheikh Dalha, da ya ce wallahi ko mutum a firamare yake wanda yake ya taɓa kantar da ni, ya ce wallahi ba zan walakanta shi ba. To wannan magana taka ta min daɗi, ta min daɗi. Kuma ku sani inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa. Lallai shaidan gare ku wani irin abokin gaba ne, sabila da haka ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Duk wanda zai zo ya fito yana wata irin maganganu, ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba wanda zai sai naɗa kansa a wani abu, wallahi Allah ne mai naɗawa. Kuma na ji daɗi da kace wato mun yi tunani, mun yi tunani ne muka hango ku muka ɗauki, wallahi haka aka yi. Sai bari gaya maka, ba ni kaɗai ba, har kai Malam Ali Sange, har kai sakatare, har kai Malam Ɗalha. Wallahi idan ana tafiya, in ana tafiya ka kama wani mutum ya tara mutane yana ce a kulla sharri ga ƙungiya, na ka ce to ba mu shawara wa za mu sa don tsara addini, ba zan ɗauke shi ba, ba za ka ɗauke shi ba, kai ma ba za ka ɗauke shi ba. Wa wanda duk zai dan Allah ba zai ɗauke shi ba. To don haka na ce muku ku yi hankali da tarihi. Ana ta surutai a gefe ina ji kuma ga wani ga, na ce ku yi hankali da tarihi. Ni da wanda ya sa kuka ga muna takawa da ƙarfin an ce Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi Ba da wata lam'a da za a zo a ce ya yi kaza, sai mu taka da ƙarfi. Abin da ya sa muke taka da ƙarfi, uwa da uba ba su da lam'a. Abin da ya sa muke taka da ƙarfi, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya bai da lam'a. To don mai za mu ɗauki masu lam'a? Mutum ya ƙi jin tsoron Allah, Allah ya tona asirin abin. Bahaushe saboda ya san rangwamen Ubangiji da sauƙinsa, in ya ga wani mutum an kama shi, ta Turawa red handed, sai ce dubunsa ta cika. Wato ya yi sau 999 Allah na barinsa, sai da ya na 1000 sai Allah ya kama shi. To ya mutane za su yi laifi a ce musu ba ka zo ku zo ku shiga, ku shiga ina? Ƙwarya ta bi ƙwarya. Wannan ƙungiyar ta Allah ce, ƙungiyar ta gaskiya ce, ƙungiyar ta riƙon amana ce, ƙungiyar ta cika alkawari ce, ƙungiyar ta yafiya ce, ƙungiyar ta addu'ar alheri ce. To Allah ka ƙare mu da imani, ka raya mu muna musulmi. Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Ubangiji, kamar yadda kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna, ranar tashi alkiyama Allah ka ɗaga darajojin mu, ka nufa a ba mu shaida shiga aljanna firdaus a hannayen mu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Banda kabilanci, kabilanci ba Islam ba ne, a bincika a gani. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Akwai kabilanci a nan? Mu yadda da Islam ɗin nan ba riyawa ba ce, yana da ƙa'idodinsa, yana da dokokinsa. Idan mutum ya hau kan musuluncin daidai an sani, in ya sauka an sani. Kuma a musulunci akwai tsayawa, a musulunci akwai kalmar ridda na nan, babi ne, ba wanda ya sai taka a ce ba komai. Da haka banda Kirislam, ba wani addini sunansa Kirislam, ko dai musulunci ko kafirci. To mu musuluncin muka ɗauka. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. To wannan shine kiran da nake wa kaina da ku. Mai tarbiyyar yara, ka a ruɗi 'ya'ya. Duk wanda aka ruɗe shi ya zagi ubansa, an jefa ma cikas. Duk wanda aka ruɗe shi ya zagi malamansa, an mar cikas, an cuce shi, an ɓadda makaho. Wanda ya ɓatar da makaho ɗan wuta ne. Mutane suna so su ba addini, wani ya zo ya yi musu huɗubar banza, ya sa su dinga zage-zage a sararin sama. Jama'a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wannan ƙungiyar da Allah ya wa a shi Isma'ila Idris bin Zakariya arzikin kafata, tsakani da Allah tsabi'ar mu zagin manya ba babu. Tsabi'ar mu kabilanci, tsabi'ar mu hasada. To Allah ka ƙara kare mu. Duk wanda shaidan yake so ya mai shari'a, to Allah ka keɓo bai. Allah kar ka ba kowa ya ɓata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudall aw nazilla aw nuzal aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimahu wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Wa'annan jama'a namu gaba ɗayan mu, Allah da ya ba da sunayenku ya nufa aka naɗa ku da mu kanmu da ku sami, Allah ka iyar mana. Ba za mu iya ba, Allah kai ne mai iyar mana. Ya Ubangiji, ka kare mu daga dukkan kuskure, babba da ƙarami, na jahilci da na ganganci. Allah kar ka bari ya shafe mu. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه Wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada sidqi allazi kanu yu'adun. Allahumma ij'alna min ashabil janna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Alhamdulillah.
Wannan ayyuka da kake, Ubangiji Allah ya ƙara ɗora ka akan daidai. Wannan al'amura da kake yi, muna fata Ubangiji Subhanahu Wataala ya maka tukuici da gidan aljanna Firdaus da rahamarsa. Wannan naɗe-naɗe da aka yi, Ubangiji Allah ya sanya musu albarka. Muna fata Allah ya musu jagora. Bukatunmu na alkhairi baki ɗaya duniya da lahira, Allah ka biya mana. Wannan jiha ta Plateau, Allah ka ƙara zaunar da ita lafiya. Allah ka yi mana jagora, ka ba mu kariya da tsaro. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka ƙara zaunar da mu lafiya. Aikin hajji da ake ta shirye-shirye, Ubangiji Allah ka sa a je lafiya a dawo lafiya. Allah ka ba mu ikon zuwa baki ɗaya. Muna roƙonka ya Allah, jagora da malam zai yi dan tafiya wannan wa'azi na garin wato birnin Sokoto, muna fata Allah ka kai mu lafiya ka dawo da mu lafiya. Mun dawo kuma tafiya da malam zai yi zuwa aikin hajji da 'yan tawagarsa, Ubangiji tawagar da zai jagoranta, Allah ka masa jagora, Allah ka ba shi gagarumar nasara. Kowa da bukatunmu na alkhairi duniya da lahira, Allah ka biya mana. Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris, Allah ka ji kan Baba Sa'i, Allah ka ji kan Sheikh Adam Ibrahim Mishabi, Allah ka ji kan Malam Usman Imam da sauran dukkan malamanmu da suka koma ga Allah, wanda suka kafa sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka haska kabarin su. Wayannan manyan malama da suka zo wurin malam dan karɓan wannan matsayi suka yi wayannan bayanai, muna fata an sun tashi komawa gida, Allah ka kai kowa gidansa lafiya. Wannan karɓa da malam ya mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu haɗa Fatiha baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Mataimaki ne ɗaya da tafi umara, Ubangiji Allah ka dawo da shi lafiya. Allah ka tsare mishi hanya da guzurinsa da 'yan tawagarsa. Mataimaki na ɗaya, Allah ka kai shi ka dawo mana da shi lafiya. Kowa da bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.